Wajen wayar da kan al'umma a fannin noma da kiwo. Gwamnatin tarayya ta inganta tsarin haɗin gwiwa tsakanin makiyaya da manoma domin yin aiki kafaɗa da kafaɗa a wani sabon shiri na sauya fasalin kiwo. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware kusan naira miliyan 900 don yaƙi da matsalar rashin abinci mai gina jiki a jihohi tara na arewacin Najeriya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Mulkiyar Abubakar Gwaggo ke farin cikin sake kasancewa da kai ta cikin labaran rana na yau Litinin 16 ga watan Yulin shekarar 2025 daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya. Kan labaran ka saurara, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tawagar ƙungiyar masu sauraron Himma Rediyo ta yaba wa ƙoƙarin da tashar ke yi wajen wayar da kan al'umma a fannin noma da kiwo. A yayin ziyarar da ƙungiyar ta kawo Himma Rediyo a yammacin jiya Lahadi, ta taya murna ga sabon shugaban gidan rediyon, Alhaji Ismail Yusuf Makwarari. Ziyarar dai ta mai da hankali ne kan taya murna da ƙoƙari da jajircewar da tashar ke yi a fannin noma da kiwo da bunƙasa al'adun Hausa. Ƙungiyar ta kuma miƙa roƙo ga tashar kan ci gaba da wayar da kan manoma da makiyaya tare da bunƙasa tashar da shirye-shirye managarta.
Sunana NYC ɗan shayi. Mun zo ne mu taya murnar mu da shi kansa sabon shugabanci na nan gidan da muka samu labari, kuma muka zo kafa da kafa sakamakon taya murnar mu da kuma jin daɗin mu da farin cikin mu ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da ake yi wanda muke ilimantuwa, wani abun ma ba ma ka san shi ba, amma za a sanar da kai, za ka gwada abun kuma ka ga tabbas yayi.
Sunana Abdulmumin Umar. Gangamin mu muka zo domin taya murna kuma sannan da 'yan shawarwarin mu akan yadda gidan zai ci gaba. Muna faɗakantuwa kuma muna ilmantuwa, musamman ɓangaren noma da aka kafa wannan gidan a bisa turban noma. Akwai abubuwa da dama da ake farfaɗa mana a ɓangaren abin da ya shafi noma, tun daga kan yanayin takin da zaka fara sawa. Wannan yasa duka mutane da suke harkar noma a kowane ɓangare na yankin jihar Kano da ma wasu maƙotanmu na jihohin Najeriya, zaka ga wannan tashar in dai manomi ne yana bata muhimmanci, kuma sannan ma ƙwararrun malaman noma da suke kawo mana su, su ci gaba da kawo mana su domin su dinga faɗa mana yadda za mu yi harkar noma, kasancewar yanzu damunar ta fara. Fatan da nake da shi ga wannan tasha shine ta ɗaukaka, ta ƙara ɗaukaka, ta zarce haka.
Makasudin zuwan mu wannan gida, mu daɗa yi wa shi mamallakin wannan gida godiya da kuma irin yadda yake wayar da kanmu mu manoma. Kuma mu mun zo ne daga yankin Burji, wannan tasha kaman an yi ta saboda mu ne. Saboda haka muna wannan gida addu'a, Ubangiji Allah ya daɗa ɗaukaka mana shi. Ma'aikatan kuma Ubangiji Allah ya daɗa ba su ilimi domin su
A nasa jawabin, sabon shugaban tashar Alhaji Ismail Yusuf Makwarari ya gode wa ziyarar da tawagar ƙungiyar ta masu sauraron Himma Rediyo ta kawo, tare da alƙawarin tabbatar da roƙonsu ga shugabancin gidan baki ɗaya. To a nan kuma gwamnatin tarayya ta ce tana inganta tsarin haɗin gwiwa tsakanin makiyaya da manoma ta yadda za su raba filaye tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa a wani sabon shiri na sauya fasalin kiwo. Ministan kula da dabbobi Idi Muktar Maiha ne ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido gandun kiwo na Wawa Zange a jihar Gombe. Ya bayyana shirin sake gyara matsugunin da ke da faɗin hekta 144,000 a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin tarayya na mayar da wuraren kiwon dabbobi masu ɗorewa. Ya ƙara da cewa aikin zai haɗa da gina hanyoyin sadarwa, ajujuwa, asibitin dabbobi, fitilu masu amfani da hasken rana, cibiyoyin kiwon lafiya da samar da ruwan sha ga mutane da kuma dabbobi. Maiha ya jaddada cewa gwamnati ba za ta kori manoman da suka zauna a yankin ba, amma za ta inganta tsarin zama da juna tsakanin manoma da makiyaya. Ministan ya bayyana shirin a matsayin wata hanya ta inganta zaman lafiya da bunƙasa samar da albarkatu a sassan noma da kiwo. A yayin ziyarar tasa, ministan ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya domin tattauna dabarun haɗin gwiwa wajen aiwatar da manufofin kiwo. Kwamishinan noma da kiwo na jihar Gombe Dr. Barnabas Malle ya yi maraba da shirin, ya kuma bayyana cewa manoma da makiyaya a shirye suke su daidaita idan an samar da abubuwan more rayuwa kamar ruwa da kuma muhalli.
Ma'aikatar Noma da Samar da Abinci ta Tarayya ta nanata ƙudurinta na ganin an cimma nasarar samar da abinci da abinci mai gina jiki daidai da ajandar sabunta bege na Shugaba Bola Tinubu. Cikin wata sanarwa da Azeja Ikemufa ya fitar a madadin daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar. Ma'aikatar ta zayyana dabarun da za ta bi domin sauya fasalin noma da rage tasirin tashin farashin abinci. Daga cikin waɗannan ayyuka akwai sayen taraktoci 1,000 domin tallafawa aikin noma. Bugu da ƙari, ma'aikatar tana aiwatar da dabarun adana hatsi da daidaita farashin kasuwa, wanda ya haɗa da rabon tan 42,000 na hatsi da tan 58,200 na shinkafa. Don ci gaba da yaƙi da hauhawar farashin kayayyakin abinci, sanarwar ta ce Babban Bankin Ƙasa ya bayar da gudunmawar taki buhu miliyan 2.15 tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati na shirin gyara hanyoyin karkara a ƙarƙashin shirin ba da damar shiga yankunan karkara domin kasuwancin amfanin gona. To labaran Himma kuke saurara daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya, kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet a www.himmaradiotv.com ko kuma ta iya shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Muna dawowa. Tun muna Bulale, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran Himmar za su ɗora tare da ni Ummulkhair Abubakar Ungogo. Gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti don kula da tsare-tsaren da shirin ACReSAL ya samar a jihohi 19 da babban birnin tarayya Abuja. Tawagar Bankin Duniya da sashen kula da ayyukan gwamnatin tarayya ne suka kafa kwamitin a Minna, babban birnin jihar Neja. Coordinator ayyukan ACReSAL na ƙasa, Abdulhamid Umar, yayin da yake zantawa da manema labarai, ya ce kafa kwamitin zai samar da taswira ga masana'antu a kowace jiha. Abdulhamid ya jaddada cewa ACReSAL ya biya kuɗin samar da tsare-tsare 20 na kula da kamun kifi, waɗanda a yanzu za su ba da jagoranci ga tafiyar da harkokin zuba jarin gwamnatin tarayya da kamfanoni masu zaman kansu a wuraren da suka fi dacewa. Coordinator ya ƙara da cewa tawagar ta je jihar Neja ne domin tallafawa shirin ACReSAL na jihar ta fuskar aiwatar da ayyuka. To a nan kuma asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa ya ce ya horar da manoma sama da 17,000 noman shinkafa da rogo tare da zuba sama da biliyan 17 a cikin tattalin arzikin jihar Ebonyi, wanda hakan ya sa jihar ta samu damar tantance ayyukan da take sakamakon aiwatar da ayyukan asusun. Jami'in kula da shirin a jihar, Dr. Michael Sunday ne ya bayyana haka ga kwamitin majalisar dokokin jihar Ebonyi mai kula da harkokin noma da albarkatun ƙasa yayin ziyarar sa ido a ofishin na asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa. Sunday ya bayyana cewa sauran jihohin da suka rabauta da horon sun haɗa da Enugu da Abuja. Ɓangarorin da abin ya shafa a cewarsa sun haɗa da samar da abubuwan more rayuwa da suka haɗa da gadoji, magudanan ruwa, tituna, filayen noma, sannan ya baiwa manoma tallafi ta hanyar ba su kayan amfanin gona kamar takin zamani, maganin ƙwari, ingantattun itatuwa da kuma ba da horo ga manoman. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware kusan Naira miliyan 900 don yaƙi da matsalar rashin abinci mai gina jiki a jihohi tara na arewacin Najeriya. Tallafin zai tallafa wa ayyukan gaggawa ga yara sama da 30,000 da ke buƙatar kulawa cikin gaggawa da kuma iyayen da ke fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki. Jihohin da abin ya shafa sun haɗa da Adamawa, Benue, Borno, Katsina, Niger, Sokoto, Taraba, Yobe da kuma Zamfara. Tallafin na EU wani ɓangare ne na gudunmawar da take bayarwa ga asusun bada agajin gaggawa. Wannan matakin na da nufin magance matsalar rashin abinci mai gina jiki a yankin, wanda ke da nasaba da ƙaruwar rashin tsaro da matsin tattalin arziki da kuma matsalolin da suka shafi yanayi. To da haka ne kuma labaran Himmar na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Mun ba ku labarin cewa tawagar ƙungiyar masu sauraron Himma Rediyo ta yaba da ƙoƙarin da tashar ke yi wajen wayar da kan al'umma a fannin noma da kiwo.
Yayin da gwamnatin tarayya ta inganta tsarin haɗin gwiwa tsakanin makiyaya da manoma domin yin aiki kafaɗa da kafaɗa a wani sabon shiri na sauya fasalin kiwo. A ƙarshe kun ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware kusan naira miliyan 900 domin yaƙi da matsalar rashin abinci mai gina jiki a jihohi tara na arewacin Najeriya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Alfaharin Manoma Alfaharin Mu baki ɗaya, Khadija Bello Waziri ce ta sada ni da ku. Sunana Ummulkhair Abubakar Ungogo ke cewa barka da rana. Hausawa kan ce idan.